Kamfanin Corel Draw ba tallan rogo suke ba, shi yasa a duk lokacin da kaga sun ƙara wata lamba bisa ita wato kunshin na'urar, to ka san da cewa akwai abin da aka ƙara ne, ma'ana ci gaba. Akwai wanda suka yi amana cewa su kawai Corel 11 ta biya buƙata, amma akwai abin da zan fahimtar da mu cewar hakan to za ka iya amfani da wannan ra'ayin, amma abin da nake son sanar da kai cewar shine an barka a baya. Saboda haka a kasance tare da mu. Assalamu alaikum ɗalibi, ɗaliba, ko kuma ce ɗalibai, ya danganci wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barka da zuwa malamingida.com. A wannan gagarumin darasin za mu yi magana ne akan wato me yasa nake buƙatar Corel X7. Ko da shike akwai wayanda suka nuna min cewa sun rubuto cewar a bayan kwana 30 yakan dashe. E, ko da shike haka ne kam, akwai wato abubuwan da suka yi domin su ma su kare wato abin da suka yi, saboda ita Corel X7 bayan kaya kwana 30 baka biya ba, to zai iya koma dashiya, ba za ka iya ajiye aikinka ba, ba za ka iya printing ba da sauransu. To amma dama waɗanda suka yi rajista da jaruman Malamin Gida, su kan za mu ba su sirrin yadda za su yi, domin idan har za ka sai asalin Corel Draw, to ka san da cewa fa asalin kuɗinta ya wuce ma 60,000. To da shike muna ƙasar wato Najeriya ne, inda wasu abubuwan sun riga sun sani, amma in ka haɗa wannan, in kai irin wayannan abubuwan a wasu ƙasashen, to za a kai ka wato gidan kurkuku. Saboda haka mu ba za mu bayyana maka wannan abun a bainar jama'a ba, amma waɗanda muke tare da su a aji za mu bayyana musu. Saboda haka bari mu nufi fuskar na'ura ka ga me yasa ya kamata ka ƙaura daga Corel X7 zuwa a Corel 11, manufa wato ƙira ta 11 zuwa X7 zuwa sama da haka. To idan muka dubi fuskar na'ura, za ku tarar da cewa na rubuta Abuja. To akwai wata wato alƙalamin na'ura ta zamani wanda ake kiransa Bibas. To idan har kana amfani da Corel 11, ba za ka iya amfani da wannan Bibas ba, to kaga an barka a baya. Idan har wanda yake so kamar aiki yana son irin wannan, kuma kai ka ce sai haka, kaga dole ne ya nemi wanda yake da wato Corel Draw da ke gaba da taka. Kuma kada ka manta akwai ire-iren su da dama. To yanzu gashi nan, bari nuna maka. Kaga yanzu gashi na zaɓi Abuja. Wata ran ma Corel Draw X7 ɗauke min ma take kwata-kwata, shi yasa ma ba na son amfani da ita. To bari danna F8, wato mu shiga a sashin rubutu, bari zaɓi ta wannan rubutun. To idan na je ni a bari je ni kifiyar ɗauka, sai na zaɓi a alƙalamin na'ura kenan, sai in ce Bibas. Bibas. To ga Bibas nan. To da zarar na zaɓi Bibas, to kaga rubutun ta ɓace, ba zan iya komai da ita ba, ba za ta yi komai da komai. So kaga yanzu haka ma wannan shine ina gaya maka abu ɗaya kenan da Corel X wato 11 ba za ta iya yi ba. Saboda haka bari mu rufe ita Corel 11, mu je na gaba da ita. To na 13, wato gwamma-gwamma ita, idan ku ka zo ka a nan shi kuma, misali mu ce to Abuja, sai na ƙara girmanta. To sai na zo ne nan, sai na ce Bibas. To kaga ta ɗau Bibas, kuma Bibas yana ɗaya daga cikin wato alƙalamin na'ura ta zamani da an ka duba wasu ayyuka da dama za ka ga ana amfani da ita. Ko da shike kai baka da ra'ayin a ita wannan alƙalamin na'ura, amma manufana shine idan wanda yake so kamar aiki shi ga abin da yake buƙata, kuma baka iya ka haifar ba, kaga dole ne ya ƙyale ka ya je zuwa gun wani. Ko da shike wannan ba shine ma abin da nake so mu sani ba, amma yana da mahimmanci in bayyana maka a yanzu. To a ɗalibinmu wato Abdulkarim daga Niger dama ya rubuto mun, kuma mun hira da shi, sai na ce mar to zan yi darasi musamman domin kuma in bayyana. To tambayar da Malam Abdulkarim wato daga jihar Niger ya yi.
Ya ce mun yi wani darasi na wato power clip wanda kai ke bullowa waje. To akwai link ɗin, wato zan sarrafa shi a ƙasa, wato in kana so ka je wannan darasin, to za ka bi domin ka fahimci abin da shi yake nufi. To wato tambayar dai shine ya ga wato mun fidda wasu tsinke-tsinke da suka zagaye hoton bayan mun kammala, to sai dai bai fahimci ya aka yi ba. To hakan ya kawo ni ga zan bayyana maka yadda za ka yi wannan abun, kuma zan bayyana ka me yasa ma kake buƙatar Corel X7 domin ka aiwatar da wannan. Saboda haka a duk lokacin da ka ga an ƙara wani abu, to a ci gaba ne, zai sauwaƙe maka wayansu wahalhalu, zai sauwaƙe maka wasu editing. Yanzu kamar ita misali mu ce Corel 13, idan na zo ne nan, so kaga akwai wasu abubuwan da bari zan nuna maka shi a nan. Saboda haka bari mu fara da wannan kar in ya mutsa wato darasin. To kamar da muke iya ganin wato tambarin Najeriya, idan muka zo mu tsiffar a kewaya ko in ce shatale-tale, idan na zo ne haka, to ka san za a iya wato a ajiye a tsakiya. Bari in daidaita su, bari in power clip, sai in danna harufan nan ta E da cha. To kamar da suke haka yanzu, kaga suna gu ɗaya. Idan ina so zan iya power clipping ɗinsu. To abin da nake so mu fahimta a nan, ka san idan aka yi wannan tambarin Najeriya, bari in ɗan matso da wannan kusa don mu ga abin da nake so mu fahimta a nan. To idan muka ce bari mu ɗauko taurari da ake sakawa, gashi nan, sai in ce control, sai in danna, wato don ina so wato girman da faɗin da tsayin ya ɗaya. Bari in zo ni nan nemi launin gwal, sai in cire wato shinge. To misali gashi nan, a ce gashi nan mun samu wato ita wannan tauraruwar, kuma muna so mu sa taurari da dama. To ga abin da nake so mu ga fahimta a nan. To idan muka lura, muka zo sashin transformation, idan baka ga transformation ba, sai ka je ka Windows, sai ka zo ka Dockers. To idan ka zo ka Dockers, za ka tarar da ga transformation nan. To shine in ka ga sai ka zo sashin rotate, to za ta bullo. Yanzu kaga da shike mun danna ta ɓace. To saboda haka za mu sake komawa domin ina min wannan saboda ba wuya in ka kunna kai baka hango ta ba kenan. Sai ka gangaro nan, sai ka sake cewa rotate. To idan ka zo nan, alal misali muna so mu sa wa'annan taurarin guda 50. To kaga abin da za a yi, bari in ɗauko calculator mu yi lissafi a nan. Bari in clearing wa'annan, sai na ce 360 digiri, sai na ce divide by guda nawa muke so mu saka. To misali bari in ce dai 20 saboda gudun lokaci, sai in ce zai ba mu wato 18. To kaga 20 ke 18. To abin da za mu yi shine za mu zo mu zaɓi ta tauraruwan. To idan dai har kana bin darasinmu daga 1 har ma zuwa 30, za ka samu wannan sirrin. Idan ka danna ya koma sashin juyi, idan ka danna ya koma sashin zaɓi. Don ka koma sashin juyi, sai mu ɗauko ita cibiyar, sai mu janyo ta. To a yanda muke towa, kaga yanzu nan ta nuna mana midpoint. To idan muka zo ita tsakiyar ita wannan tsiffar, za ka ga an rubuta center. Ka gani yanzu haka center ce. Idan na sake, shi kenan. To a nan sai na ce zan sa digiri 18, sai in ce 18. To idan na zo ni sai na ce a apply. To kaga ya yi tsalle kenan, wato da digiri a 18 daga nan ya zo nan. To amma muna so ta kewaye wannan wato tambarin Najeriya ne. To saboda haka sai mu ce apply duplicate, sai mu ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. To kaga ya cika 20 kenan, don na farkon dama ba mu ce gashi ba. To kaga a nan mun haifar da wa'annan star ɗin, wato ya bi tsiffar tamu kuma ya bamu abin da muke buƙata. To kaga wannan Corel X13 kenan. To bari mu je wato uwa uba, wato Corel X7, domin ka ga abin da zai faru. To yanzu muna Corel X7. Yanda kake ganin wannan, za mu ɗauko tsiffar wato kewaya, Sai mu sake ja, sai mu yi dai tamkar yadda muka yi wancan. Bari in ɗora ga ya girman yayi. A to, tsiffar nan ta takuru, bari in ƙara. To, sai na shinge su harufan nan ta A da kuma harufa ta C domin ta kakkaɓo su zuwa gu ɗaya. Ina ga na yi wannan a wani darasin kuma ya kamata ka sanya aka yi na jijjera wa'annan. To, saboda haka za mu ci gaba. To, a wannan shafin kuma so nake mu san da cewa idan taurarin nan muna so mu sa guda mu ce 80, ya za a yi? To, kaga mun riƙa danna duplicate, duplicate, duplicate har sai yatsa mu ta daki wato a jaɓan na'urar mu sau 80. To, yanzu bari in matso kusa don mu gan shi gaɗe-gaɗe. To, bari mu zo mu wato nan sashin, sai mu ce ga star, sai mu ce control, sai mu ajiye ta. To, ba wuya a yanda na yi na farkon baka gane wannan cibiyar da nake nufi ba. To, amma bari in amfani da jan launi domin mu gani. Bari in cire a shinge. To, kamar da muke iya gani a nan. To, bari in zana wata tsiffa a nan. To, yadda na zana wannan tsiffar, to idan har na zaɓi wannan, sai na sake zaɓi, to za mu tada wannan lankwasassun wato kifiyoyin, wato alamar za mu yi juyi kenan. To, a tsakiya, bari matso, kaga wannan yar cycle ɗin nan wato na tsakiya ita ce cibiyar wannan tauraruwan. To, bari mu koma baya domin mu fahimci abin da nake son yi. To, zan riƙo cibiyar ne yanzu haka, zan danna wato jaɓa na'ura na, baran sake ba, kaga tana biyowa, wato ita cibiyar tana zuwa. To, kaga daga na zo ni nan zai nuna min quadrant. Idan na zo ni nan, in na zo tsakiyar ita wannan tsiffar za ta rubuta center. To, kaga idan na zo ni nan, kaga ta nuno center. To, kafin a nan ne zan iya sake wato ita wato jaɓar na'ura, wato ga dai tauraruwan tana nan, amma cibiyar tana nan a haɗe da tsakiyar wannan ita tsiffar kewaya. Ina fatan ɗalibi ka gane abin da nake nufi. Kamar dai tamkar ka ɗora wato tinkiya ne bisa tike, to duk zagaya wanda za ta yi, za ta yi ta zagayawa ne a wato a tsakiyar ita wannan tiken da ka saka. To, haka ne shi ma wannan yake amfani. To, saboda haka bari mu mai da ita wannan cibiyar ta koma inda take, don kuwa ina son yin amfani da ita a wannan babbar tsiffar. To, shi yasa na yi haka, ba wuya a yanda na yi na farko baka gane ba. To, sai mu zo mu nan. Idan muka zo mu wato mun aje, sai mu sake dannawa. To, idan na riƙo cibiyar na zo ni, kaga center, to na iya ajewa a nan. To, sai mu je mu wato transformation kenan. To, a ita Corel Draw dama idan kai inda X7 ne za ta iya ajiye maka su a nan. To, saboda haka bari mu je mu, sai mu je mu a Windows, sai mu zo mu Dockers, sai mu zo mu transformations, gashi nan, sai mu zo mu rotate. To, kaga kamar yadda yake nan ta wato wannan abubuwan sun dashe a nan. Dalilin da yasa suka dashe saboda ba abin da muka zaɓa. To, amma da zarar muna zuwa nan, idan muka zaɓi shi wannan tauraron, to idan muka zo muka sake danna sashin juyi, to kuma ga cibiyar tana nan inda take. To, sai mu ɗauko calculator, tunda mun muka ce yanzu 80 muke so mu ɗaura, sai mu ce wato 360 digiri, sai mu yi divide by guda 80. To, zai ba mu wato digiri 4.5 ne. To, tunda mun riga mun sani, sai mu rufe. To, abinda za mu yi, sai mu zo mu a nan ɗin wajen sashin digiri, sai mu sa 4.5. To, idan muka yi haka, to sai mu ce to guda nawa ne muke so mu sa? Kaga a nan sai mu ce 80. To, kaga wancan ka riƙa dannawa har sai ka danna guda 80. To, amma wannan da zaran kai haka, danna apply, kaga ikon Allah, kana danna zai bi ya kewaye wannan tsiffa, kaga yadda yake tafiya. Shikenan, ka samu guda 80 cikin sauƙi kuma ba tare ɓata lokaci ba. Saboda haka bari in control Z, saboda yanzu saboda kusancin da muka yi sun yi wato kusa, digiri din ya yi kusa. Amma ina fahimtar da kai cewar in aka ce kai guda 365 ma, ita wannan abin za ta yi ma cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. To, sai mu yi control Z. To, zai mammai da hannun agogo ba, yana ɗaɗɗebe su a hankali a hankali.
Zai koma guda ɗaya. To alal misali a ce mun maida abin, muna so mu maida wato jihohin Najeriya, mu ce 36, ko? To sai mu ce 360 digiri divide by 36. To zai ba mu wato a goma goma kenan. To sai mu ce a nan, bari mu koma, sai mu tabbata cewa cibiyarmu tana nan, sai mu ce digiri guda 10, sannan sai mu ce nan kuma muna son guda 36 ne. To kawai cikin sauri kawai sai ka danna apply, shi kenan. To za ta kewaye maka da shi. To kaga amfanin ka ƙaura kenan. To ire-iren wa'annan abin da nake nuna maka yanzu wanda za su sauƙe maka aiki, to malam, ina gaya maka sun fi sama da 30, sun fi sama da 30 zuwa ma 40. Saboda haka akwai moriyar da za ka ci idan har dai kana amfani da Corel X7 zuwa sama. Saboda haka a wannan darasin ina fatan kai ma ka fahimta, kuma Malam Abdulkarim daga jihar Niger, ka fahimci abin da muka yi. To sai kuma akwai darasin da muka yi da ya gabata, wato na kiyashi kiyashin rubutu da ke receipt. Malam Nafiu Lawan daga jihar Sokoto yana ɗaya daga cikin ɗalibanmu da suke da hazaƙa sosai wajen bibiyanmu, kuma ina marar godiya, sannan kuma da sauran ɗaliban ma gabaki ɗaya. To ya yi tambaya, wato ya haɗa wato receipt. Wallahi yadda ya yi abun ya yi tamkar ƙwararre ne kawai. Sai dai ya yi wasu tambayoyi wanda na yi magana da shi a waya. Kuma abin da yake faruwa shine idan duk lokacin da za ka yi wato receipt, dole ka bar rata kaɗan, dole ka bar wato ɗan tazara kaɗan, inda ka san idan ka je ka aka baka receipt akwai inda ake yagawa. To dole ka ɗan ba da ɗan rata kaɗan, saboda akwai abin da ake kira perforation, inda za ta ɗan ciciji wato takardar, saboda an zo yagawa sai ta yi sauƙi. Sannan kuma abu na biyu shine akwai abin da ake kira wato fuskar, ita fuskar akwai kuma duplicate. To za ka iya yin ma launi idan wato yar mai kala ɗaya ne, idan ka je printing press za su maka na farko ɗin bara a cije shi ba. Na farko ai ana cizon wato wannan shafin, wato perforation. Sannan kuma na baya ba a cizanta, saboda idan aka yaga to za ka ga ita wannan duplicate ɗin tana baya saboda shaida na sayayya. Sannan kuma ya tambaya wace irin takarda ake amfani da su. Muna da su kala-kala. Akwai ta receipt, wannan kaje inda ake sai da paper, in ka ce ta receipt za su gaya maka. Akwai magnetic, carbonated, wanda ba sai ka saka wannan bakar takarda da take ɗaukar abin da aka rubuta a sama ta dambara a baya ba. Saboda haka a wa'annan abubuwan, a wayansu tambayoyin idan za mu yi ta ansa wannan tambayoyin, kuma wannan shine darasi na ƙarshe da za mu ansa tambayoyi a bainar jama'a. Duk ɗalibin da yake so ya mu samu lokaci mu gaya maka wannan abubuwan, to mu haɗu a Jaruman Malamin Gida, saboda a nan ne za mu keɓe muna bayyana maka ko kuma wa ɗalibanmu a tambayoyin da suka haɗo sai mu yi. A dalilin haka shine a gaskiya duk lokacin da ka ga an haifar da darasi makamancin haka, wato an ɗau lokaci ne, kuma abu ne wanda muna so mu tabbatar da cewa ɗaliban da suka yi rajista da mu wato suna da hazaƙan da sun san darajar registration ɗin, saboda mu ma za mu san da cewa iya to dole mu dukufa mu ba ku abin da ya kamata a lokacin da ya kamata. Saboda haka ina fatan ka ji daɗin wannan darasin. Idan har yau ne kake zuwa wannan ita shafin, za ka iya wato ka yi subscribe, sannan kuma sai ka danna ƙararrawa, saboda a duk lokacin da muka sauke sabbin darussa to za mu sanar da kai, wato ko kuma ce YouTube za su sanar da kai. Kuma kada ka manta, ba wai don mun ce ba za mu ansa tambayoyi ba a nan ba, ba zai hana mu mu sauke darussa a nan ba, amma abin da ake buƙatar lokacinmu da za mu zanna mu bayyana maka dalla-dalla, to abu ne wanda waɗanda suka rajista da mu za su samu alfanun wannan registration na ajin Jarumin Malamin Gida.
Saboda haka idan kuma har kana so ka fara koyon Corel Draw daga farko har zuwa wato sashin ƙwararru, to za ka iya fara. Muna da darussa a nan, wato daga farko har 30. Idan har kana so ka ci gaba, wato akwai darasi wato na daga 31 zuwa 75. Saboda haka akwai abin da nake so in fara bayyanawa, amma sai mun haɗu a wannan darasin, a wannan ajin. Kuma wannan ina wannan recording ɗin wato 21 ga watan 11 2021. Saboda haka so nake a kai ƙoƙari ka yi rajista, wato za mu buɗe shafin registration na Jarumin Malamin Gida. To a wannan shafin, ko ka rajista baka tarar da wani abu ba, to muna ba da bonanza ne, wato bayan 25 ga wata, to kuɗin rajistan za ta canza. Kuma a yayin da za mu fitar da darasin website, to idan baka ciki ba za ka ci moriyan wannan ajin ba. Kuma ya zama idan ya wuce ka, ma'ana za ka biya fiye da asalin farashi. Saboda haka na gode da zarafin da ka bani, kika bani, ko kuma kuka bani domin in koyar da ku a daidai wannan lokaci. Saboda haka kafin nan sai mun sake haɗuwa kuma, a madadin kowa da kowa da ke malamingida.com muke cewa mun gode da zarafin da ka bamu, kika bamu, ko kuma kuka bamu domin mu koyar da kai. Saboda haka sai mun haɗu a wata bidiyon. Na gode.